Ƙarshen wata, insha Allahu zan yi kome.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon
Ko ma uban mai cikin naki yake yi? Ai garin jajibe jajibanki kika je kika jajibo wa kanki, don haka tunda kika leƙa ke kika gado.
Gana nan? Wannan shine kawun naka?
Eh, shine.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Ai kawu, lamarin mutane sai haƙuri. Gashi har lokaci na ya ƙure, kwastomomi za su fara zuwa. Dan Allah ka yi haƙuri a bar maganar nan ta wuce. Ka kamar matsa mun ma dan shirye wannan.
Allah wadaran mara zuciya. Watan baka damu da cin mutuncin da aka yi wa ɗan uwan mahaifiyarka ba. Ka fi damuwa da kwastomominka.
Ai ba haka ba ne kawu, ka duba fa yanda nake ta baka haƙuri kuma. Duk wanda kuma ake ba haƙuri fa an san an cuce shi ne kawu.
Dakata, duk daɗin bakinka ba zan yarda ka auri Halima ba in ba su suka zo suka bani haƙuri ba.
Eh?
Eh, haka na ce. In dai har ka dage sai ka auri Halima, to sai na ji na faɗa wa mahaifiyarka irin rashin zuciyar da ka nuna. Bayan guri.
Ai ka zauna mun zan shige in shirya kayana.
Ɗan lele, ɗan lele, ko ba ka ji na ne? Kar ka bari in shigo fa. Yanzu nan tun ɗazu da na tashe ka, baka tashi ba kai wanka, ka karya, ka tafi makaranta daga nan ka huce wurin ɗinki?
Wayyo, kai, kai, kaka, na ce miki fa ba zan ƙara zuwa wajen aikin nan ba fa. Haba kaka, ke fa na baki labarin irin kuɗaɗen da aka ajiye min, irin arzikin da aka ajiye min. Eh, kaka, haba. Saura fa kaɗan fa in zama Bill Gates ba.
Uwa ka ce Bill Gates ɗin.
Haba kaka. Ba fa Bill Gates ake cewa fa, idan aka ce Bill Gates ana nufin mai kuɗin duk duniya kenan. Haba. Kuma fa kin san fa ina gaya miki fa babana fa ya mutu fa ya ajiye min abubuwan da ina gaya miki. Na rantse da Allah ya ajiye kuɗaɗe maƙudai, arziki ya ajiye min, ga wasu kamfanonuwa ina gaya miki, ga gado, ga irin kai.
Yi min shiru kan watsa maka ruwan kokon nan. Ji nake jiya da ka dawo mahaifiyarka muka yi waya da ita tace har yanzu ana nan ana rigima kuɗin. To ɗan nan tsaya in gaya maka, in za ka dogara da kanka ka nemi na kanka. Yawwa, ƙwara ma ka bar zancen wani gado ka nemi na kanka. An shi ka sha ka huce.
Kai, kaka, koko ne fa.
Ku shi ɗin fa.
Kaka, Bill Gates ne zai sha wani koko?
Alwiwi, wai yaushe ne zaki koma ɗakin ki?
Daman na faɗa mishi zan zo gida na kwana 2 tukunna.
Allah sarki, Allah ya maki albarka Alawiya. Eh, haka ake so. Kin je kin riƙe zumuncin Allah Alawiya.
Kina jin ɗan uwan kina dawowa. Kika saka ba kika zo ki duba shi. Allah ya maki albarka. Eh. Aminu Lahi.
Na?
To ka koyi darasi wajen yayarka. Kai ma ka riƙe zumunci, kaji?
Insha Allah. Insha Allah.
Madalla. Sannan kuma ga abin arziki da kika zo mana da shi Alawiya. Allah sarki.
Ba komai baba, ai wannan yi wa kai ne. Idan ban yi maku ba wa zan yi mawa? Kawai fata na kai tai mana addu'a Allah ya ƙaro arziki da wadata. Sai a yi maku duk abin da ya fi haka.
Ai kam sai dai godiya, an kawo mana abin arziki.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ji Allah Ladungo. Allah gabara da gafara. Wala lokacin da Ladungo ta kiraye. Ta magance min duk wata damuwa ta ba. Abinci haka za a zo yi mili guda a cika ma kwano a girke ma shi. Ka ci kai hani'an. Amma yanzu ina sai tsambare. Alƙur'an sai tsambare.
Baba Delu, wai menene?
Ke Binta, kar ki sake faɗan wata magana a wajen. Baba, Allah dai ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.
Bari Alawiya, Alawiya, ƙyale ni in kuka na, ƙyale ni in kuka Alawiya. Kyale ni in kuka Alawiya. Ladungo. Allahu akbar. Mahaifin Ladungo, mahaifiyarta, kakannin kakanninta, gabaki da Allah runtuma su cikin aljannar Firdausi. Allah ya masu gafara. Lokacin da take raye, ta kula da ni ban da wata damuwa. Sannan kuma kata da ba da kyakkyawar shawara, sannan gata kuma da kula da yara a tarbiyyantar da su kai.
To in gaske ne ba kukan munafunci ba ne, ai sai ka bi ta kabari.
Mutuwa, mutuwa, mutuwa mai raba masoyi, mai raba kowa da masoyi. Wallahi ba rabo da gwani ba, kafin a samu wani gwanin. La ilaha illallah.
Yanzu dama haka alkawari ya ce? Eh? Na ce dama haka alkawari ya ce?
Haba Adama, haba Adama, ya zaki shigo min gida ko sallama babu? Sai ka ce wacce aka rara ko kalli abin da kika sa ni dan Allah.
Ai rara konin aka yi. Wallahi tallahi Kyauta, ban taba sanin ke maciyar amana ba ce, maciyar karangiya ba sai yau. Yau yau kika tabbatar min ke maciyar amana ce.
Maciyar amana? Wani munafikin ne ya gaya miki kuma ina soyayya da kame kika shigo min gida da sassafe ko sallama babu?
Bari ki jin gaya miki. Nan gidan Sahari mai waina na shiga makotanku. Na ji ana kuskus wai maganan Hannatu, wai Hannatu, wai waye mutu, wai waye tashi. In ba a gunki ba ina suka ji bakar matsiyaciya ke za ki gaya musu. Tabbas ke kika gaya musu wannan magana, ba wanda zai zaga ya gaya su hari wannan zancen in ba ke ba.
Ni shegiya ji dan Daudu. To Kyauta dillaliya ba haka take ba. Tsegumina ni bai kai nan ba. Kin ga, kwantar da hankalinki kamar tsumma a randa. Zo mu zauna mai magana. Zo ki zauna, sha ruwan sanyi. Ki ji su zauna.
Ai shi kenan. Abin da ya sa maganan nan ne ba na so ta fita a cikin garin nan. Ai ta maka ƙwallo gwazo a cikin gari. A hana ka sakat, a hana yarinya sakat. Shi yasa na ce dama in Allah ya so ya yarda ta ko ta wace hanya wannan abun kunyan da yake jikin Hannatu sai na bi da hanyar da zan bi sai na raba ta da shi. Insha Allahu.
To yanzu ki sha kuruminki. Na samo wani wanda zai cire miki shi kamar fitar kaya.
Allah Kyauta?
Wallahi tallahi ba kya bi na bashin rantsuwa.
Ba da irin wancan na bayan ba ne ko macucin nan?
Wannan fa gangariyar likita ne. 50,000 za ki lale ki bashi, zai cire miki shi kamar ciran gashi a cikin tuwo.
Ki ce borin namiji ne 50,000? Tabdi. Yau ina zan ga 50,000? Kina gani kamar wanda muka zagi arziki. Bakin talaucin nan na kawo mai tun yana yin shi shi kadai. Ni ma ga shagi ya fara taɓa ni. Yanzu yanda kika ganin nan ko beran masallaci bai fi ni tsiya ba. Wallahi ko titiriti yanzu nan da kike gani na ba na magani. Tik nake ba uwar komai ba kamai ko ranyo ban da shi yanzu haka zaman da ake.
To wannan dai ita ce magana kuma ita ce mafita.
To Kyauta kiranta mun.
Ai abin na Allah ne. Wallahi kiranta min. Jajircewa zan yi kafin wani lokaci na biya ki. Oh, ni Adama. Na shiga uku, ya zan yi da matsalan yarinyar na Hannatu?
Ah, Alawiya. Ashe kina kusa. Kai.
Wani dabge ne aka ci su baba?
Alawiya kenan. Alawiya, tunda Allah ya sanya kin dawo. Ai dai kin san ba da biyan kika yi yau da safe ba ko? Eh? Amma dai ai kin sani dabge na da daɗi, musamman ma lokacin marka marka ɗin nan. Kin gani? In mutum ya samu dabge da daddare zuwa safiya, ai sai ki ga
Ha, ai kin san baba akwai son cin daɗi ai.
Ka ji Aminu. To kai banda abin ka Aminu, shashashan wofi, ye, baka ji masu salon magana kan ce ba, da daɗin da wuya ta kashe ka ba gara daɗi ya kashe ka ba. Alƙur'an gara in kwashi dabge a ce ya kai ni da azo a ce yunwa ce ta kai ni lahira. Au, na ma ba ku dariya ko?
Kai. Yawwa, daman baba akwai wata magana da nake so mu yi da kai.
To Alawi wai, ina jin ki.
Daman so nake yi na sa Bintalo a makaranta.
Ki Alawiya, ki fita daga ido na. In je in rufe. Dole wallahi dole magana Allah dole ta gargada kafin ki faɗa. A shikenan kin ɗauki kandala kin je kin kai ta kurmi, kin je kin girke ta, yanzu kuma kin saɗaɗo a za ki zo ki ɗauki Bintalo ita ma ki je ki ce kin za ki je ki sa ta a makarantar. Ina ba za ta taɓa sabuwa ba Allah bindiga a ruwa. He kin ji na gaya maki Allah wallahi ba za ta taɓa yiwa ba. Wai a ba mai kaza kai. Hawa Alawiya. Na.
Baba, ba fa ka ce ta tafi da ita ba, a makarantar ce ta sata. Kuma fa idan ta sata a makarantar nan sai ka fi kowa amfani da ilimin nan nata baba. Haba baba.
Au, Aminu na, ban san lokacin da ka juye ka koma kai ma irin shirgin ita Alawiyar ba ko? Wato ka koma kai ma goyon bayan ta ma za kai. Tabɗi jam. Lallai.
To ai gaskiya ne baba. Wallahi ya zaya mutum ya zauna ba karatu.
Kandala? Wato hada ke ma shiga cikin magana in ba ki rufe min baki alƙur'an sai na sa sanda na gwabe miki wannan bakin naki. Kafirin baki mai kama da na matsatsaku.
Kin gani, Kandala, kar ki ƙara shiga maganan nan. Ba da ke ake ba, kina ji na ku?
A muna fama da wannan ruwan sama ko? Na bi na je na jike ko kuma kun zo ku taka da wata magana. Ba za ta yi ba. Ina da sake Allah.
Lafiya? Me ya faru? Lafiya? Lafiya kuma?
Wash jikina. Wallahi baba ba ni da lafiya. Ba na jin daɗin jikina gabaki ɗaya, cikina ciwo yake.
To ina mahaifiyar taki?
Ta tafi siyo waina.
Ha, Adama kenan. Yau in ba a gidan Goje, to gobe ana gidan ƙaura. Kai. Amma shi kenan Adama, a ci gaba da rini. Wata ran za a je mabuga. Hannatu, ya kamata ko don kula da lafiyarki ki je asibiti.
A'a baba, ba na son zuwa asibiti.
To, Hannatu, haka za ki zauna? Yau kina fara, gobe kina baƙa. A zauna a wannan halin? Ai ya kamata lalle ilalla ki je asibiti. Ki tashi ki je.
A'a baba, in Allah ya yarda zan samu lafiya. Ba na son zuwa asibiti saboda.
To kin ga dakata Hannatu, na fahimci nufinki.
Ni zan kai ki asibitin da kaina na can bayan gari inda babu mutane. Kin ji ko? Saboda zuwa asibitin Hannatu ya fi dacewa saboda ki samu lafiyar jikinki. Kin ji ko?
To baba.
Allah ya kyauta, bari in je in ɗauko, ki shirya kafin in je in ɗauko babur, in aro babur ɗin in dawo.
Kun ji yara da maganar kawai? Ga kafiyar tsiya. Bintalan nan fa ita ce muke kewaye gari da ita. Muna zuwa muna ɗan samun abin da za mu sanya a bakin salati. Yanzu aka ɗauke ta aka sa ta makaranta. Wa na kama Alawiya?
Dan Allah baba, ka bari a kai ni makarantar boko.
Rufe min baki. Yara in kin in fyaɗe ki. Kada sake jikin sa baki a wannan maganar. A'a.
To yanzu baba, miye abin yi?
Alawiya, in kina so in amince, to sai dai mai cinikin ranakun zuwa makarantar nan ki biya. Tunda ba za ta samu damar raka ni fara ba. In aka yi haka to an yi gaskiya. Ko ba ki ji ba ne?
To baba.
Gaskiya baba, san kuɗin naka yayi yawa. Baba, ina za ka kai kuɗi haka? Dan Allah. Wai ina kake kai kuɗi ne baba haka?
Bola da ake zubarwa ta nake kawai nake zubar da kuɗin Aminu. A da yake kai baka da kan gado, idan ba a yi tattali ba, Aminu, an yi zafin nema, ina za a samu kuɗin biyan aikin haji, a ji a soke farali. A'a. Kar ka sake mai irin wannan magana.
Ga wannan baba, 2000 ce idan ya so.
Idan ya so me? A 200 za ki bari ba 2000 ba. Nan ina zagaya, na kan haɗa 5,000, 7,000. Shi na za ki ƙirgo 2,000 ki miƙo an ƙi.
Gaskiya a baka 3,000 baba.
Kai, Aminu, wannan ba maganar ka bace. Kada daga dawowar ka Aminu, mu so matsallan baɗa da ke a gidan nan. Ka ji na gaya ma. Yau ba maganar ka bace wannan.
Gashi baba.
Me fa?
Kuɗin ne mana.
An ci ko?
Eh.
Yawwa, to me ko suna? To, madalla. Ina kan Bintalo? Matso nan, kina ina? Yawwa. Duba wannan ki ga yan nawa nawa ne, dan ba zan ba Kandala wannan aikin ba. Saboda ita yanzu ta riga ta koma bayan Alawiya. Yawwa. Ba ta ne ki kama kuɗin ba. A, ta ne ki gama yan nawa nawa ne.
Ɗan dubu dubu ne.
Yawwa, kai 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 kai.
Baba, ai ka san dai ba zan yi maka ƙarya ba.
To in ba ke man ƙarya ba Alawiya, amma ai za ki yi man dodorido ko? A'a. Kai. Allahu akbar. To yanzu kan yanzu ne ji zance, yanzu kina iya zuwa a sata a makarantar nan ta boko. Yawwa, ta ma zama ɗan ƙyanƙyan wanda yake idan yana cin abinci ba za ka taɓa jin cakwal-cakwal ba, ko kuma yana taunar ƙashi ka ji ƙurus-ƙurus. A'a, sai dai ka ji turanci na fita. Yes, yes, yes. Yau.
Hannatu, sauri ki fito mana, haba da Allah.
Kai, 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 me nake gani haka?
Shukar da kika yi ita ce ta kusa isa girba. Asibiti zan kai Hannatu, ba ta da lafiya. Shine abin da idon ki yake gane miki yanzu.
Haba kamaye, haba kamaye, wani irin asibiti kuma? Wallahi ba za ta sabu ba. Alkur'an ba za ta sabu ba. Ina ma laifin da daddare bayan sallar mangariba aka yi isha'i mu ɗauke ta mu kai ta kemis.
Kinga Adama, da Allah ki rabu da ni haka. Ba za a kai ta kemis ɗin ba. Ni lafiyar ‘yata ya fi mun komai a duniya daɗi. Saboda haka haka zan yi.
Ni za ka tonawa asiri a garin Daɗin Kowa da ranar nan kirigiri ka ɗauke ta ku je asibiti kalan kai mun tereren bankada? To ba zai yiwu ba.
To ai Adama, manta kika yi. Kin manta? Ai ba da daddare kika ringa ɗora mata talla ba.
Da rana fatsar-fatsar kika ringa ɗora mata talla. Ko yanzu ne kika san darajar dare?
A'a, ba haka nake nufi ba. Ai ina mutuncinka da wayanka da hankalinka da tunaninka da lissafinka duk babu? Haba mai gida, haba, haba kamai, haba, ai ba a yi haka ba.
Wato don ka a tereranta miki ya ko?
Kaga, ai ba za a yi haka ba. Dan mai hasken rana ka rufa min asiri, ka wa manzon Allah kar ka tona mana asiri a garin nan.
Wai, Adama da kike zancen wai tonan asiri. Kin manta? Ai tonan asirin da kika yi a baya shine kashi na ɗaya. Wannan da zan yi shine kashi na biyu. Da ba wancan, da ba a samu wannan ba. Ke Hannatu, hau mu tafi, hau.
Kawa annabi kamar kar ka.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah, ku zauna.
Na kwana.
Lafiya lau. A yarinya da hankali.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Lafiya alhamdulillah. Me ke tafa da ku?
Daman wannan yarinya ce na kawo ta, ina so na sata a makarantar nan.
A gaskiya ba zai yiwu ba, ba za ta samu shiga ba. Dalili kuwa lokacin ɗaukar yara a makaranta, zangon ɗaukar yara a makaranta ya wuce.
To yanzu me ya abin yi?
Abin yi kawai sai dai ki bari in shekara ta zagayo, kawai ki kawo ta a ɗauke ta.
Dan Allah dan Annabi ka taimaka mana. Idan na faɗa maka halin da muke ciki sai ka tausaya mana.
Ito, yanzu dai ba wani ɓoye-ɓoye, sai dai a shigar da ita ta taga. Through the window ba, ita ce mafita.
Taga?
Ƙwarai kuwa.
To ni ko ta ina ne a shigar da ita idan har ba za ta ji ciwo ba fa?
Ai ba wani magana jin ciwo, sai dai.
Sai dai me?
Za ki biya ₦10,000 kuɗin admission.
₦10,000?
Ƙwarai kuwa, haka ma dan na ji yadda kika yi bayani, kuma an sassauta. Baya da haka ma kuma duk azuzuwa sun cika, sai an yi ƙoƙarin gaske domin a samu gurin da za a kwafa ta.
To amma ni kuma Malam Habu ya faɗa mani, ya ce ilimin firamare kyauta ne, amma kai kuma sai na ji.
Kin ga Hajiya, ki ɗauki yarinyar ki kai wa Malam Habu ya ɗauke ta. Nan ba makarantar Malam Habu ba ce. In za ki biya ₦10,000 ki biya, in ba za ki biya ba ki ɗauki yarinyar ki ga hanya ku fita.
Dan Allah dan Annabi a ɗauke ni.
Dan Allah ka yi haƙuri, abin bai kai na haka ba.
Yawwa. Sun cika. Ya sunan yarinyar?
Binta Kabiru.
Wa alaikum salam. Eh, na shiga wajen manaja ne. Ok, to shikenan, na jiya na. Ki bari an jima kaɗan zan kira ki saboda yanzu na yi baƙo ne. Ok. Malam, sannu da zuwa. Bismillah, zauna mana.
A ba zama ne Kano ba wallahi. Na zo ne in gaya ma rashin mutuncin da yaran ku suka je suka yi mana.
To ka dai haƙuri, amma da za ka zauna ai da zai fi.
Na biya kuɗin wuta last time, yaran ku sun je sun karɓa hannun matata, amma kuma jiya an je an yanke mun wuta. Shine na zo har ofis in ji inda wani sabon tsari da kuka fito da shi gara mu sani.
Kai, amma abin bai daɗi ba. Dan Allah ka yi haƙuri, ba da masaniya ta hakan ta faru ba. Amma ni zan bibi maganar in ji amma aka yi hakan ta faru, kuma na ji su waye masu ka aikata haka. Yanzu ba ni bil ɗin na kan gani. Kai. Dan Allah ka yi haƙuri, insha Allah zan sa a mayar maka da wutarka cikin gaggawa.
To shikenan, ba matsala, amma gaskiya ka tsawatarwa da yaranka. Dan wannan hali ne na rashin kirki. In aka ƙare mun irin wannan abun, gaskiya zan ɗauki mataki. Matakin da kuma kar kai tunanin nan zan kawo su.
Kuma na gode da yadda ka karɓi kukana. Sai an jima.
To sai an jima.
Abu Hajiya, na manta in faɗa miki cewa za a sai mata littattafai, wato textbooks da sauran kayan makaranta da na rubuce-rubuce kamar irin su pencil da cleaner.
To ai wa'annan daman dole ne.
Masinja!
Ranka daɗe.
Yawa, da Allah kira min ma dan Bala.
To an gama, Allah ya.
In za a saya mata kayan, muna da su a nan makaranta, a kawo kuɗin sai mu saya mata.
To insha Allah yanzu dai babu kuɗin a hannuna, amma nan ba tare da daɗewa ba insha Allah zan aiko sai a siya mata.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya yallaɓai, gani. Headmaster.
Ɗan Bala kenan.
Sorry headmaster, wallahi na sha'afa ne.
Ɗauki yarinya nan ka tafi da ita ajinka.
To.
Sabuwar zuwa ce. Nan ba da daɗewa ba za a siya mata kayan makaranta. Komai da komai.
An gama headmaster. An gama. Sorry, sha'afa ne headmaster.
Binta, ungo wannan kuɗin. Da an tashi kar ki tsaya ko ina, ki wuce gida, kin ji ko?
An gode, Anty Alawiya.
Yauwa Hajiya, zan lissafa dukkan kayan makarantar da suka kamata in ba Binta ta kawo miki.
To shikenan, ba damuwa.
Eh.
Na gode.
To madalla.
To sai an Allah ya sa.
A sauka lafiya. Madalla. Sai Binta, ki ɗan jira mu waje.
Yallaɓai, ya za a yi ko zan ɗan samu wani abu nan?
Ɗan Bala, bai kamata a yi ka rinka zuwa da irin wannan abu a gaban mutane ko kuma a matsayinka kana malami. Kuma bai kamata kana yawo da leta a hannunka ba. Ka san su yara wahalar tarbiyya gare su, musamman ma mu da muke koyar da firamare.
Yallaɓai, wallahi wannan ma sha'afa ne, amma Za a kiyaye insha Allah.
A kiyaye. To a kiyaye.
Ya yallaɓai, zan ɗan samu wani abu nan?
Ka fara halin naka, ka je ka yi aikin da aka saka.
Za a kiyaye insha Allah. Kowa ya samu wuri zauna. Kayan sake ganin wani ya motsa. Ke, kina ji na? Ke kasa kunnenki, ke ji ni da kunnen basira. Lallai ne idan Allah ya kai mu gobe za ki taho makaranta, a haɗo ki da wannan abu da zan lissafa miki yanzu. Kwalin cak guda biyu, singin tsintsiya, wato ma'ana ƙaton ɗauri guda biyu, kwalin toilet paper guda biyu, sabulai masu ƙanshi guda biyu. Lallai ne in za ki taho a haɗo ki da su ki taho makaranta, doka ce.
To zan gaya wa Anty Alawiya sai in kawo.
Idan ma kin faɗa mata, ko da za a samu saɓani, ba a samu an so na sayarwa ba, a baki kuɗin ki taho da su, ni ina sayarwa a nan sai a saya a guna.
To zan gaya mata.
Na fa gaya miki fa, ke fa lallai da fa doka ce sai fa kin zo da su. Na gaya miki, yawwa, a zo da su.
To.
Yawwa, kar a wahala kai, a baki kuɗin ma san samu. Waya, to, ayi karatu, ayi karatu.
Kaga Ila, kuna gidan ne? To wannan ba magana bace da za ta yi ta waya. Ku taho da kai da Manu ku same ni yanzu yanzu na ofis. Ehe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Manu.
Oga, oga, sannu da aiki.
Ila, sannu. Wane ne je yanke wannan mutum wutar gidansa?
Wa, ni? Oga, ni ba ni ba ne.
To waye fita? Oga, wallahi ni rabona da fita disconnection tun satin farko na ƙarshen wancan watan.
Kaga, Ni ba na kira ku don ku zo ku yi min musu ba ne a nan. Ba ni bill ɗin. Manu, Ka je ka ɗauko min duty roster in ga su waye suka yi aiki a layin ɗan dabino.
Oga. Shi kenan, hakan ma ya fi sauƙi, oga.
Ka ji ɗan tsurku kawai.
Amma fa ni oga ina tunanin su Bala ne suka je yankan wutan nan.
Ka ji ɗan tsurku kawai. Ka je ka ɗauko roster da aka ce ka ɗauko kawai.
Kaga kai, ba na kira ku don ku yi min wasa ba ne a nan. Ku ɓace min da gani, ku tafi gon guri.
Yanzu Malam Kabiru, ya za ka yadda Alawiya ta ɗauki buntalo ta kai ta makaranta?
To in ta kai ta akwai wata matsala ne?
Babba kuwa, kai ta makarantar nan fa zai iya sangarta ta. Yadda ka gogar da ita akan harkar baran nan. Tana zuwa shi kenan ba za ta ƙara zuwa bara ba. Kuma kaga ɗan abin da muke samu fa dole ya ragu. Tunda kaga ba kowane lungu da saƙo za ka iya shiga ba sai da ita.
Ke ba cogala, wannan hanyar da kika biyo ba mai bullewa ba ce, alƙur'anin Ubangiji. Na ga kuma alama kina katsalandan a cikin al'amarin iyalin gidana. Ke ji na gaya maki, sannan kuma na lura kina baƙin ciki da irin alherin da Alawiya ke kawo min nan. Allah, na ga alama.
Cap, lallai wannan abin naka yana neman ya shiga gona da iri. Ina abin yake? Kuma ma a alherin da take kawo maka wace uwan na ci? To, a ci kayan Alawiya a yi ƙiba, ni kuma da ban ci ba sai in mutu a tsaye. Kaga tafiya.
Delu? Ya, Delu?
Sai ka yi kuma.
Ya ina magana kike shiru ke ƙyale ni. Delu? Delu? To.
Record dai baya ƙarya. Tun da gashi littafi ya nuna cewa ku ne kuka yi aiki a wajen. So sai ku faɗa mini abin da kuka yi da kuɗin. Tun da gashi kuɗin bai reflecting a jikin bill ba.
Oga, Idi ne ya karɓi kuɗin. To shine muka
Kuka karɓa kuka raba kuka je kuka kashe ko?
To ya ce a karɓi kuɗin. Ba kai ka ce a je a karɓa ba?
Look, wannan ni duk bata shafe ni ba. Amma ku saurara ku ji abu da zan gaya muku. Da farko dai sai ku amsa query akan wannan abin da kuka aikata. Sannan kuma duk inda kuɗinsa yake ku je ku nemo ku dawo da shi a sa masa account ɗinsa. Dan duk inda wayarsa kuka san take nan ma ku ɗauko ba tare da ɓata lokaci ba a je a mayar masa da wutar gidansa. Ba zan yarda da wannan ba.
Oga, da dai bari aka yi.
Look, Idi, duk wani abu da za ku je ku kammala aikin da na sa ku. In ya so in kana da wata magana sai ka zo ka yi.
Lafiya lau, na gajiya. Lafiya lau, kandala. Na gajiya. Ana karatun kuwa?
Ana yi sosai ma.
To, masha Allah, Allah ƙara basira, Allah taimaka.
Amin, amin, na gode mana.
Madalla. Allah ya lafiya dai?
Dama daga gidan sun Nazir muke, shi ne ce bari mu biyo mu gaishe ka. In faɗa maka mun riga mun kai Binta makaranta.
To, masha Allah, an gode miki da wannan ƙoƙari da ke, Allah ya taimaka.
Duk wasu kuɗaɗe da ya kamata a biya na makaranta mun riga mun biya.
To, kuɗi kuma hawan kuɗi kika biya? Bayan na gaya miki sa yaran nan a makaranta ba a biyan ko kwabo? Me yasa baki kira ni mun tafi tare ba ko kuma ni in je in kai yarinya?
To ai aikin gama ya riga ya gama. Daman kuɗin da ka dawo min da su, su ne har suka ishe ni na samu na bayar a makaranta.
Kai, Allah dai shi kyauta. Amma an gode miki da ke wannan namijin ƙoƙari da kike mai da yarinyar nan makaranta. Allah ya saka da alkhairi.
Amin malam.
To masha Allah, domin ilimin nan fa na mata yana da matuƙar muhimmanci. Dan Allah ne kaɗai ya san waɗanda za su amfana da ilimin da yarinyar nan ta yi. Kuma in Allah ya sa ta yi iyalai, in Allah ya sa tana da rabo, su ma za su amfana da gare ta.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Mu za mu wuce.
Ga magungunan da ya kamata ki dinga siya ki dinga sha. Domin cikin naki yanzu ya kai sati na 24. Za mu tura ki ɓangaren gurin awon ciki don kai ya kamata ma a ce na duba lafiyar a cikin naki ainihi da kuma taki ke kanki.
Kuma ki kula sosai da cin abinci mai gina jiki da kuma ƙara lafiya.
To likita, na gode.
Yawwa, takalmi muke so.
Gwada wannan mu gani.
Haba malam, ka ɗauko takalmi kamar kwale-kwale, baka gan shi ba ne ne? Ɗauko dai madaidaici, tunda ba iyo zai a ciki ba.
Kai da Allah malam, gafara can. Ya za ka ɗauko min gandaiman takalmin da ba zai shi kafata ba?
Kyale shi kawu, zan yi magana da shi.
Ga gangariya na zamani, 3,500, ko ciko ne an yi mai.
Eh, kuma fa kaga wannan na zamani ne yayi. Nawa kace?
3,500.
3,500?
Kwarai kuwa.
Kai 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 kai, 3,500? To suke 500 ɗin ban 3,000. Ko kai ban 2,000 ma. Shi kaɗai ne mai sayar takalmi a kasuwan nan? Na je wani gurin ma na siya. Zo mu tafi.
Gaskiya fa malam, ina taimaka kawaici saboda wannan yayan naka, amma kai kuma so kake ka ɓata mun kasuwa.
Wannan da kake gani ɗana ne, shi zai ci arzikina ba ni zan ci arzikinsa ba. Kuma idan takalmin nan idan na ci an fasa ma to ta fasu.
Alaikum assalam. Ɗan makaranta?
Na dawo. Anty Alawiya, makarantar nan tana da daɗi, an koya mana karatu kuma mun yi wasa mun more.
Lalle kam. To shikenan, ki koma can ki zauna, bari na gama duba girki na sai na zo sai ki gaya min yanda aka. Kin ji ko?
Anty Alawiya, wai kin gama girkin ne?
Kandala kenan. Na kusan gamawa, saura kaɗan. Ba na faɗa miki idan ina girki ba ki dinga zuwa kina tsayawa don ki ga yanda nake yi?
Ni dai gaskiya yunwa nake ji, ga ni bacci ne ma ya kwashe ni, ga gajiyar tafiyar da muka yi a ƙafa.
To. Ga ni na zo, sai a bani labari. To ina jin ki, me aka koya muku?
An koya mana lissafi.
Ɗaya.
An koya mana turanci. An koya mana civic education saboda mu kishin ƙasarmu don ta ci gaba ta wuce sauran ƙasashen duniya. An ce mu so ƙasarmu, mu zama masu gaskiya. Kuma mu tsaya akan gaskiya.
Da kyau.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ke Binta, tashi ki je ki min wanke-wanke. Kin zauna a nan kina wasa kina surutan banza.
Babu Delu, ai na riga na yi miki wanke-wanke.
To, wato kina koya mata banzar ɗabi'a ko? An sa ta aiki, kin ce ke za ki yi. Da da ba kya nan waye yake yi?
Ba haka ba ne Babu Delu. Na gane ta riga ta je makaranta kuma ta dawo ta gaji, shi yasa.
Ni ba ke na saka ba. Ita ɗin na saka. Kuma dole ita ɗin nan ce za ta yi min aikin. A nan tsarin magana ki bai samu shiga ba.
Baba Delu. Ai ba wani abu ba ne ba, tunda Alawiya ta riga ta yi yanzu, idan ya so Binta da Kande sai su wanke wanda aka bata da wanda aka bata yanzu da na daren.
Au, wato ko haɗe min baki za ku yi ko? Har yanzu a ce abin da ku kuka faɗa min shine ya fi dacewa ko?
Ba haka nake nufi ba, baki gane magana ta ba ne shi yasa.
Kaga Aminu, wannan maganar ta riga ta isa. Dan Allah Babu Delu ki yi haƙuri. In dai wanke-wanke ne yanzu Bintalo za ta yi.
Abin da aka koyo kenan a can ɗin ko?
Bintalo, tashi mu je na taya ki jan ruwa sai mu yi wanke-wanke, kin ji ko?
Kuma dai duk ma abin da za ku riga ku yi, ni ba zan ɗauki wannan al'amuran ba da rashin kunyan nan. Ehe, na kowane yaro ba zan ɗauka ba. Ehe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu ku da aiki. Rufai.
Yawwa.
Yawwa, ɗinki na kawo.
A, ɗinki ka kawo? Alhamdulillah. Ɗantani, amma fa kamar shaddan nan fa sai ka ƙaro fa.
Ba nawa ba ne, ga wanda za a yi ɗinkin can, amma zan samu da wuri?
Oh, to shikenan, ba damuwa, yaushe kake son ɗinkin?
Yau yau ɗin nan.
Ah, to, za ka samu, ba damuwa, amma tunda ka san dai express ne wannan, to gaskiya fa cajin ka daban yake, dan sai an ƙara ma gaskiya da yadda ake wa mutane.
Ni dai har in dai zan samu da wuri babu matsala.
To shikenan, in dai har za ka iya ba da abin da za a rage ta, to normal ne za a ma ɗinkin ka ai.
Nawa ne kuɗin ɗinkin?
₦1,000 ne.
Amma dan Allah dan Annabi a ɗan mun afuwa, a ɗan rage mun wani abu.
Ha ba Ɗantani, kai da aka ce ma express ne ɗinkin nan, ne minti 15 fa yayi yawa ka dawo ka anshi ɗinkin ka fa.
In fa Wizi.
Hai Alhaji, a ƙoƙare da Allah.
To shikenan. Ba wani abu, in na dawo da yamma sai in bayar duka.
To shikenan, ba damuwa, amma tunda dai express ne, amma kai ka taɓa ganin inda aka yi ɗinki ba a ba da advance ba?
Haka ne. Ba matsala. Yawwa, gashi. Yawwa. Ai mun da wuri. Eh, ai da wuri da Allah, yau in an jima zan dawo da yamma in karɓe shi.
A in bar da rigima irin taka, wannan ɗan naka, ai kamata ya maka kai shi kasuwa ka siya mai ƙananan kaya 'yan kanti, dan da kaɗan ma ya wuce ɗan jariri.
Haba Wizi, wa ya gaya ma ɗana ne? Kawuna ne fa.
A'a, ba da Allah.
Rabu da mara kunya.
Kaka, ƙara haƙuri, ya haƙuri kaka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Zainabu.
Na'am, Adama.
Ah, Zainabu guntsi fesa. Yau ke ce a gidan namu?
Wallahi ni ce.
Me kuma aka guntsu sanda zuwa?
Yawwa, sannu.
Maraban ki, ai dama kin kwan biyu baki leko mana ba. Bari in ɗauko mana tabarma.
A'a, ba sai kin ɗauko mana tabarma ba, ki bar shi ba komai. Ko da ka tsaye ma gama maganar da zamu.
A'a, ba ma zauna ba, zan ba tsaya a tsaye ba Zainabu. Ai ga kujera, to dan Allah ki zauna. Kin san jikin naku ya riga yayi nauyi.
Lallai kan jikin namu yayi nauyi, saboda idan na zauna tashin ma shi kanshi wahala yake bani.
Ai na san tunda kika guntso, in ba fesarwa kika yi ba wallahi ba za a samu zaman lafiya ba. Zo dan Allah, ga kujera, ga kujera.
Lallai kam. Ai abin da yasa idan na zauna tashin wahala yake min.
Zauna dai ke dai. Ai tunda kika zo gidan nan Zainabu, ai ke tauraruwa ce mai wutsiya. In ba a lauje ba a kota, akwai yadda aka yi, wallahi da yadda aka yi. Ya kuke?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Adama kenan. Wallahi Adama, kin bani mamaki. Ai ni ban taɓa tunanin zaki ɗauke ni a matsayin maƙiyarki ba, duk da ƙawancen mu yayi sanyi.
Na shiga uku ni Adama, yau kuma me na yi?
Nan kwanaki na zo na gaya miki abin da nake ji a gari akan Hannatu. In baki shawara sai kika nuna min ƙarya ne, to yau ido na gane mun komai.
Ya gane miki me? Ke Zainabu, idan kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri. Ba na son sharri da ƙazafi.
To tunda kin ce haka, bari in fito miki a mutum sak. Yau dai mun haɗu da Hannatu a asibitin bayan gari a layin 'yan awo.
Na shiga uku ni Adama. Abin da nake gudun nan sai da ya auku kenan. Na shiga uku na. Ba wanda ya cuce ni banda Kamaya bakin mutsiyaci, wallahi shi ya kai ta. Tsakanina da Kamaya Allah ya isa.
Ai ba kuka zaki ba. Duk da ya baki buƙatar shawara ta, kamata ya ki dakatar da ita daga zuwa asibiti, dan bai dace ki bata ta shiga cikin jama'a ba, cikin tereren mutane. To, ni dai kin ga bari in tafi, sai an jima.
Wai kai ba ka karɓi ɗinkin mutane ba ne ka zauna sai wasa kake?
Hai, Rufa'i, wallahi yau ni gaba ɗaya jina nake wani iri, wani haka haka nake jina wallahi tallahi.
Gaskiya ne wallahi, kana abin da ka ga dama a shagon nan. Wai ko oga ba za ka bari ya zo ba?
Kai, Alhaji, ai ni yanzu 'yan canji na kawai nake jira. But ko ya ƙaraso ko kai ya ƙaraso, ni dai gida zan tafi. Ogan ma kawai ma haɗe da shi da daddare. Ai tunda na samu na seta mai shayin nan, ai normal ne, normal ne Alhaji.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Sannan ku ne. Eh, barka ne. Ya aiki? Yawwa dalla. An gama?
Ah, insha alhamdulillah an gama wallahi.
Masha Allah. Yawwa. Masha Allah. Yawwa, ga cikin kuɗin.
Ah, to na gode sosai. Na gode.
Gaskiya da haka ake samun tailoli masu cika alkawari irin ku. Da ba haka ba da an ji daɗi.
Ta yi nan da haka muke wallahi.
Assalamu alaikum. Rufa'i, to na gode, sai an jima. Yawwa, sai an jima.
Masha Allah.
Yawwa.
Madalla.
Yawwa kawu. Kaga dai motar babu kowa a ciki ko? Nan da minti 2 ta cika har garin Dabinai. Kaga daga nan sai kawo mashin har gida. Eh.
To ai ba tambayar ka ne ba ai. Sai ma ka gaya mu. Ban san ta inda muka biyo ba ne?
Ya haƙuri kawu, na dai faɗa ne kawai. Bara a sa ma kayan. Yawwa kawu. To Allah ya kiyaye.
Yanzu sabo dama irin zaman da za mu yi da ke kenan?
Haba Adama, ya zaki shigo min gida ba sallama, ba gaisuwa, kawai ki hau faɗa.
Abin da yake mun tukuki a raina bai bani damar yin hakan din ba.
Adama, ko dai da wata a ƙasa ne kika bullo mu ta bayan gida?
Ba wani da wata a gasa sabuwa. Yanzu a ce duk yanda nake da ke sabuwa, ashe ke ba mai rufa min asiri ba ce, har ke ce za ki ɗauki sirrin Hannatu ki fitar a cikin garin daɗin kowa?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni haram giya gidan liman ba wanda muka yi wannan maganar da shi. Kuma sai ni a gulma zan kare in ji da abin da damin na gidana mana, harkar mai gidana ta ƴaƴana da kuma ta kaina. Haba Adama, abokin kuka shi ake faɗa mutuwa. Tun da kika zo kafa da kafa kika min magana Hannatu, wallahi ba wanda muka yi zancen da shi. Idan kuma magana kike nema na da shi, to sai da ki nemi wani ba wannan ba.
Tabdijan, ai ko wallahi idan ba ke kika faɗi wannan maganan ba, ni na san wacce ta faɗa. Shi kenan.
Kai, ashe yaron nan Wizi ba shi da mutunci? Ni da na kai masa ɗinkin kawuna, na kai masa ɗinkin shadda, kawai da na zo karɓa sai ba ni yadi, kuma yadin ma na wani ɗinkin wani yaro ne.
To yaya aka yi?
Ai ban an kare ba sai da na je gida ina dudduba, to da ka san lallaba kawuna nake ya tafi gida. Shine kawai da na ga haka sai na haɗa masa a cikin kayansa, sai na ƙulle kawai na tarkata masa na kai shi tasha, na ɗora shi a motar ɗan dabinai. Yanzu ma na ji ya kusa isa ɗan dabinai.
Gai ni da Allah ya fo min taliya ta ni gani gai ta yi ko? Eh, Allah samu dace.
Hai!
Dantani. Da Allah ta yani duba can wa nake hangowa haka?
Ai taliyar nan ta kaɗa ba za in sauke maka saboda na cinka.
Me ka gani waye wancan yake tawa ta yani duba.
Har ka isa ka tara mana na jaki? Mu ma rashin kuya na fa mun iya.
Ni da wallahi tsoro nake ji.
Rabu da ita mana.
A sati mai zuwa.
Kina sane
cikin shirin
da irin rashin mutuncin da mijinki ya mun ko?
Salo.
To ai ba ga kika kwalba ba ki taba zai buki akuyanci ba ka ba Allah ya tsira.
Yau duk abin da ka mai zai yi sai dai yayi. Yau wannan cikin shegen ko shegen yau sai an barar da ita a gidan nan.
Abule!